Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, muna muku maraba da zuwa wani episode tamu na Did You Know? Mata da yawa suna yawan complain a gidajen auren su da makamancin haka akan matsaloli da ya shafe su, da kuma suna gani kan ba su da 'yanci a addinin Musulunci, bayan addinin Musulunci ya ba mata 'yanci sosai ba kaɗan ba. Alhamdulillah, wanda mun hira da shi yau shine Sheikh Aminu Daurawa. Alhamdulillah. Amma kafin ku san abin da ya kamata ku sani, ku tsaya da mu, muna nan zuwa. Alhamdulillah, maraba da dawowa Sheikh, sannu da zuwa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Muna farin ciki sosai da ka honoring wannan invitation ɗinmu zuwa studio ɗinmu.
Masha Allah rabbul alamin.
Jazakallah khair.
Hayyakum.
So ba tare da bata lokaci ba, question ina na ɗaya na farko shine, malam, yawanci mata mazajensu suna musguna musu sosai a cikin auratayyansu. Kuma sai ka fuskanta na mace ta ce kila ita bata da 'yanci na makamancin haka, ba za ta iya ce ta neman saki ba. So ga na mace tana cikin ainihin wato aure da aka musguna mata, ana dukanta da makamancin haka. Shin wane mafita ne addini ya ba ma na mace in dai tana shiga irin wannan matsalolin, me za ta yi?
To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Wato Bahaushe yana cewa tun ran gini ran zane. Wani auren tun kafin a yi shi dama zai zama haka. Saboda ba a bi ƙa'idodi ba, ba a bi hanyoyin da ya kamata wajen irin mijin da ya kamata a ba aure da irin matar da ya kamata a aura ba. So sai an yi aure, idan abu ya rikice, sakamako ya fara fitowa na kurakuran da aka yi, sai kuma a zo ana neman mafita. So irin wannan ya faru, mukan yi tambaya guda uku. Yaya suka haɗu? Yana so, tana so, aka yi auren? Sannan an tabbatar mutumin kirki ne tun kafin a bashi aure, ko kuɗinsa ko matsayin mahaifinsa aka duba aka bashi aure? So kaga mace za ta yi daraja ne a hannun mai daraja.
Sosai.
Za ta yi mutunci ne a hannun mai mutunci. Za a tausaya mata ne a hannun wanda ya san tausayi. Saboda haka ne ya zama abin da ake so ga wanda za a ba aure, a bincika abu biyar: Addininsa, halayensa, sana'arsa, lafiyarsa da kuma asalinsa. So kaga duk ba magana kuɗi.
Sahih.
To duk ɗayan nan aka kauce, akwai abin da zai faru ko na ɗaya daga ciki. Idan ba a san addininsa ba kuma aka ba shi mace, kaga na farko shi ma bai iya addinin ba, ko bai san addinin, ko baya addinin, ya za ta samu addini a inda babu? Ba a san halinsa ba, da nagartarsa ba, da kirkinsa ba, da mutuncinsa ba. Ya za ka ɗauki ‘yarka ka bayar da ita a wajen wanda bai da daraja, ya zai darajta ta? Idan ba a san sana'arsa ba da aikin yinsa ba, ya zai iya ɗaukar nauyinta? Tunda aure abubuwa 10 ne suke hawa kan mutum ya auri mace. Akwai ciyarwa, akwai shayarwa, akwai tufatarwa, akwai muhalli, akwai kayan tsafta, akwai kayan kwalliya, akwai ilimi, akwai lafiya, akwai haƙƙin mu'amala na kwanciyar aure, akwai kuma mutunta ta da darajta ta. Idan aka kauce ma wannan na biyun ba a bincika shi ba, ba za ta samu abu 10n nan ba, ko ɗaya ba ta samu ba. A cikin 10n nan takwas da suna koma kan kuɗi ne. Idan ba a san asalin mutum daga ina ya fito ba, wace irin tarbiyya aka yi masa ba, yana da wani babba da zai gaya masa ya ji? Mace za ta bugo waya ta ce muna faɗa da mijina amma ba wanda zai gaya masa ya ji. Baya mutunta iyayensa, baya mutunta malamai, baya mutunta manya, abin da ya ga dama yake. To mutumin da kai kanka malami, akwai wanda na taɓa kira cewa matarka ta yi complain akan cewa kana cin mutuncinta, ko za ka zo mu tattauna? Ya ce ni in zo mana. Na ce to a ina kake in zo? Sai kuma ya ji kunya. Na ce case ɗinka ne amma ni sai in zo. To kaga wanda bai san mutuncin mutane ba, bai san darajar mutane ba, kaga ka ɗauki ‘yarka ka bashi, to kaga duk wanda ya sai rariya ya san za ta zubar da ruwa.
Sosai.
Bayan da za a ɗauko kwando a ce ka cika shi da ruwa. To kaga wannan shine abin da ba a son yi a farko, kuma shi yake haifar da wancan matsalar. Sannan ta yaya suka haɗu?
Kafin su yi aure wani abu ya faru tsakaninsu ko bai faru ba? To kaga wannan shi zai bayar da sakamakon abin da zai faru bayan an yi aure. Tunda aure doguwar tafiya ce, tana farawa da ƙuruciya ta ƙare da tsufa. Idan ka auri mace don kyanta, kyan zai ƙare. In ka aure ta don ko muƙami take da shi ko na mahaifinta, muƙami yana ƙarewa. Idan ka aure ta don ƙuruciya, ƙuruciya zai ƙare. In ka aure ta don Allah, shine Allah ba zai ƙare ba.
Yes, sir.
Kana ƙara tsufa da ita, kana ƙara santa.
Sosai.
Tana ƙara zagwargwajewa, kana ƙara ƙaunarta. Tana ƙara wato tsofancewa, kana ƙara ƙaunarta, saboda ƙaunarta Allah ce. Ƙaunar Allah ko ba ta ƙarewa. Wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Almawaddatu ita ce a farkon aure, ar-rahma a ƙarshensa. In komai ya ƙare, to kuma tausayi zai zo. Na ƙaran mata da ƙuruciya, na ƙaran mata da kyau, ta yi min hidima, ta yi wahala da ni, ta haifa min ‘ya'ya, ta zama security a gidana, ita take min abinci, take kula da ‘ya'yana da baƙina da ‘yan uwana, ta yi haƙuri da ni, na samu, na rasa, duk muna tare, yanzu kuma ya kamata ni kuma in saka mata.
Yes, sir.
To amma mutum bai auri mace da wannan tsarin ba, to dole ne aka zo aka fara zama gaskiya ta bayyana, to sai ka ga an gaji da juna. Sai mace ta ce mijinta yana dukanta, dama mai dukan ne, yana zaginta, dama mai zagin ne, yana ƙaurace mata, ya watanni ma bai saurare ta ba, dama irin wannan ne, shi ma ɗan tasha ne aka ɗauko a hanya. Baya ganin mutuncin iyayenta, in ta yi magana ya faɗa ta da faɗa, ko ya zabga mata mari, ko ya sha kayan maye, ya zo ya ci mutuncinta, ko yana neman mata, ko yana shaye-shaye, ko baya zuwa gida da wuri, ko baya kula ta, ko yana ta chatting da mata a waya, dama irinsa ne ta ɗauko.
Original dama haka.
Yawwa, haka yake. To kaga ya za ta ya canza shi daga yadda yake? So wannan abubuwan su ne muke ganin dama alkhabithatu lil khabithin wal khabithuna lil khabithat wat tayyibatu lit tayyibin wat tayyibuna lit tayyibat. Dama riga an kasa, akwai na kirki, akwai ta kirki. Akwai wanda ba na kirki ba, akwai wacce ba ta kirki ba. Inda ake samun matsala, ai kuskure yarinyar kirki ta faɗa hannun mutumin banza. Ko mutumin banza wato ya yi kuskure ya faɗa hannun mutumin kirki, ya faɗa hannun mutuniyar banza. Shi na kirki, matarsa ba ta kirki ba, ko ita ta kirki, mijinta ba na kirki ba, to sai a sha wahala. Akan wannan wani ya wallafa littafi sunansa Ibtila'ul Akhyar bin Nisa'il Ashrar. Wasu mutanen kirki da aka jarabce su da mata ba na kirki ba, da kuma wasu matan kirki da aka jarabce su da maza ba na kirki ba. Tana masa abinci, tana kula da shi, tana kyautata masa, tana kyautata ‘yan uwansa, ta haifa masa ‘ya, tana masa tarbiyya, amma banda wulaƙanci da duka da cin mutunci da rashin godiya. Shi zai munana mata, amma ita za ta ba shi haƙuri. Ta yi girki, ba zai ce ya yi daɗi ba, ba zai ce ya gode ba. Ta yi kwalliya, ba zai ce ta yi kyau ba. Ta yi minti 10 a banɗaki tana wanka, ta zo ta yi minti 15 a gindin madubi tana kwalliya, amma ba zai ce ya yi kyau ba. Ta yi minti 30 a kicin tana shirya masa abinci, ya zo ya cinye, ba zai ce ya yi daɗi ba. Ya munana mata, ba zai ce Allah ya baki haƙuri ba. Ba ta taɓa jin kalman yana son ta ba. Wai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka gaya ma wanda kake so ina ƙaunar ka. Ba ta taɓa jin wannan kalmar ba. In ta je gida a ce ki haƙuri. Ta riga ta haifi ‘ya'ya, ba za ta fita ta bar su ba. In ta bar su wani sabon matsala ne. In ta fita a ce bazawara ce mai ‘ya'ya, ta fara shekaru. To ina za ta sa kanta? Yasa wasu za ka ga sun kamu da ciwon zuciya. Wata ma ka ga ta faɗi ta mutu, mijin ne ya kashe ta ba a sani ba, saboda baƙin cikin da ya kimsa mata. Ya auro 'yar dattijai, 'yar manyan mutane, ana dukanta suna ta yi haƙuri, ana ci mutunta suna ta yi haƙuri. Take haƙuri, kullum abin da iyaye suke faɗa kenan. Ba za su tsaya su saurara su ji me yake faruwa ba.
Yes, sir.
Irin wannan matan su suka fi shan wahala. Amma ɗan rigima ya haɗu da 'yan rigima sai a yi ta dambe, sai dai mu je mu ta rabo.
One one.
One one. Akwai wanda za ka ga cewa Gidan ya zama kamar gidan 'yan wrestling. Kullum faɗa ake a tsakar gida, yara suna kallo.
Subhanallah.
To kaga wannan dama shi ɗan rigima ne, auro 'yan rigima, su je su ta yi. Wani kuma za ga mutumin kirki ne ya auro mutuniyar kirki. Ni'mal malu salih lirrajuli salih.
Sahih.
Ad-dunya mata'un wa khairu mata'iha al-mar'atu salihah.
Sahih.
Man iza nazarta ilaiha sarratka, wa iza amartaha ata'atka, wa iza gibta anha hafizatka fi nafsiha wa malik, wa iza aqsamta alaiha abarratka. Don ka samu mace ta haɗa sufofin nan guda shida, ka samu mata aure. Iza nazarta ilaiha sarratka, maganganunta masu daɗi, abincinta mai daɗi, shigarta mai kyau, ta iya tsafta, ta iya kwalliya, tana da hali mai kyau, tare kuke azkar, ku karatun Ƙur'ani, ta san darajar iyayenka, ka san darajar iyayenta, duk wanda ya zo gidanka zai yabi matarka da kirki, in kai baki za ta mutunta su, in baka nan za ta tsare maka dukiyarka, za ta tsare maka mutuncinta, sannan kuma za ta kyautata maka, ta kyautata wa iyayenka, ta kyautata wa iyalanka, ta yi maka hidima. Saboda ta san aure bauta ne kuma aljanna take so.
Masha Allah.
Kai kuma an yi sa'a miji ne da kake mata abu biyar. Na farko, in ta yi abin da ya birge, za ka yaba mata. Kai, abincinki ya yi daɗi, kwalliyarki ta yi kyau, halinki suna da kyau, Allah ya miki albarka, ina son ki, shi yasa nake ƙara son ki, shi yasa nake ƙara ƙaunarki. Tana jin waɗannan kalmomin masu daɗi, masu tsada. Ka yi mata ba kyau ba, ka ce Allah ya baki haƙuri.
Masha Allah.
Na'am, ka zo ka bata lokaci. Babban abin da mata suke faɗa akan suke damuwa a kansa shine rashin lokaci. Kuma aure lokaci ne, aiki lokaci ne.
Lokacin da suke buƙata.
Lokacin shi yanzu ba lokaci muke amfani da shi.
Sahih.
To ai mutum ya ce bai da lokacin mace kenan bai aure ta ba. Lokaci shine aure. Minti nawa kake ba matarka? Ku yi hira, ka ji ra'ayinta. Ai ba baiwa ka siyo a kasuwa ba. Ba tsinto ta kai ba, sallama ka je kai, ka ce wa iyayenta kana so, ka tura waliyanka, aka ba da sadaki, aka sa shaidu, aka yi siga, aka ba ku karɓa, aka ɗaura aure, aka yi fatiya, manyan jama'a suka haɗu, aka zo aka yi walima, aka ɗauko amarya, aka ɗauko maka amana. Ya kamata mutum ya dinga duba ranar ɗaurin aure, ya kai ka shawo kanta, ya kai ka lallashe ta, ya kai gamsar da ita. Wataƙila ma akwai masoya wajen 10 ka kore su. Ta gamsu da karin hularka, da iya maganarka, ka gaya mata ƙarya da gaskiya duk ta amince. Da kuma ya kamata an zo an zauna kuma a ga akasin haka.
Sosai.
So wannan shine matsalar da mata suke fuskanta.
Subhanallah. Masha Allah malam, gaskiya wannan abun it's amazing kuma ya kamata masu kallon mu dole su gane wannan abubuwan kuma su implementing su a rayukansu. Yanzu malam, mata da aka musguna musu, shin za su iya neman saki daga mijinsu?
Shi saki akwai dalilan da ke sa a neme shi, akwai kuma lokacin da an neme shi ma an makara. Wata mata ta zo ta ce min, "Malam, muna tare da mijina yau shekara 19, amma ba irin matsalar da bai mun ba, ba irin cin mutuncin da bai ba, irin wulaƙancin da bai mun ba." Na ce, "Amma kuma kika zauna da shi kuka yi tenuwa takwas, 5 4 4 4 wajen guda takwas, tenuwa takwas. Yanzu ya cinye miki ƙuruciya, kin haifi 'ya'ya. Yanzu idan ya sake ki ko kin fita, shi fita daga gidan miji ana aunawa, in na fita daɗi zan ji ko in na fita wahala zan sha." Akwai matar da za ta ce maka za ta fita kuma ka ba ta shawara ta fita. Wanda za ta kira ka ta ce wallahi bayan fitarta yanzu ta je gidansu ba ɗakin da za ta zauna. Ba wanda ya sallama ya ce yana son ta saboda ya cinye mata rayuwa, ƙuruciya. Bazawara da 'ya'ya da shekaru ba ta auruwa yanzu a arewacin Najeriya in ba kuɗi gare ta ko ubanta yana da kuɗi ba. In gaya ma gaskiya. Sai da nawa zawarawa 10,000 interview a Kano. Wasu mijinsu ya mutu, wasu aurensu ya mutu. Ai duk wanda ya auri mace har ta fara haihuwa, har ta yi shekaru a hannunsa, ya riga ya cuce ta, in dai har sakinta zai, ba dan Allah zai riƙe ta ba.
Yes.
Abin da shi ya kai shi gurinta yanzu babu. Don ta koma gidansu, a ina za ta zauna? Ba ta da ɗakinta. Wataƙila ma bai bata ta ƙarasa karatu ba, samun aikin yi ma. In ma ta samu aikin, kuma za a fara mata maganan aure.
Babanta za a dame shi, yana da bazawara a gida ta ƙi ta yi aure, tana fita aiki. Wataƙila ba a fara tuhumar ta cewa karuwanci take. Inda 'ya'ya a tsakaninsu, in ma ta fita ta auri wani, wanda ta auren baya son a zo masa da 'ya'ya. Shi kuma wacce ya aura ba ta son ta ga 'ya'yan miji. 'Ya'ya sai su wayi gari in sun tafi wajen babansu, matar babansu ba ta son su. In sun tafi wajen babansu, mijin babansu baya son su. To shi yasa sai na zauna da mace in ta ce min tana son saki, in lissafa mata abin da zai biyo baya don a auna da zaman a haka da fita.
Mene yafi?
Wanne ne yafi? Idan muka lissafa muka ga cewa eh, lalle azabar da take sha da wahalar da take sha da matsalolin da take fuskanta, in ta fita za ta samu sauƙi. To sai mu ce to kina da hanyar fita guda biyu, ko mijinki ya sake ki ko kuma ki masa khul. Khul'i an kawo shi ne don idan mace ta ga miji ya takura mata, ya hana ta haƙoƙinta, an yi sulhu ya ƙi yiwuwa, an yi maslaha ta ƙi yiwuwa, ta ce ita za ta yi masa khul'i. In kuma saki take so, to sakin nan akwai 'ya'ya ko babu? Idan akwai 'ya'ya, wa zai riƙe su bayan saki? Ina za a sa? Idan dama rashin kula da 'ya'yan ne baya yi kuma ta ce za su rabu. Ko ta san mai sakaci ne da addini, in ta bar masa 'ya'ya matsala, in ta tafi da su wataƙila babanta bai da ƙarfin da zai iya riƙe ta da 'ya'ya. So sai a zo ana maganar makarantarsu, iliminsu, abincinsu, suturarsu, maganinsu, walwalarsu, tarbiyyarsu, wa zai yi? To wannan shine abin da muke ba mata shawara in ta zo ta ce tana son saki, mu ce marhaban, amma fa ga abubuwan da suke cikin saki. Ga abubuwan da suke cikin mace ta fita. Da kin san za ki fita, ki fita da wuri kafin ya rugurguje miki ƙuruciyarki, kafin ki zazzage abin cikinki. Tun zai zo ya ce maka, da Allah malam ina son zan yi aure. Sai ka ce masa ai akwai 'yar gidan malam wane, sai ya ce shekarar ta nawa, 'ya'yanta nawa? Ka ce ai shekarar ta za ta yi 35 zuwa 40, cika ai dai kamar ƙasa ƙasa. 'Ya'yanta nawa? Wasu kuma sun fara manyan 'ya'ya. In ma ta yi manyan 'ya'ya, su kuma kishi gare su, ba sa son uwarsu ta auri kowa.
Sosai.
Akwai wacce ta gaya min cewa mutum uku suna zuwa neman aure, 'ya'yanta su zo su ci kwalarsa su kore shi. Ta kai muka ƙara ganin ka ƙofar gidanmu kana zance da babanmu, wallahi za mu. Ita kuma aure take so ta yi, shekarunta bai wuce 45 ba. 'Ya'yanta kuma sun hana. Sai da muka kira muka zo muka yi zama da su. So saboda haka akwai matsalolin cikin gida, akwai matsalolin wajen gida. Idan mace tana son ta fito, sai ka gaya mata situation ɗin da za ta fuskanta bayan fitowa. Shin ya yi ƙasa da wanda take fuskanta a ciki, ko kuwa na cikin ya fi sauƙi? Domin idan musifa biyu ta haɗu, ana ɗaukan wacce ta fi sauƙi. Idan alheri biyu ya haɗu, ana ɗaukan wanda ya fi girma. So zamanki da mijinki akwai matsala, eh ba kaza ba kaza, amma akwai kaza akwai kaza. To sai a auna tsakanin abin da ake samu da wanda aka rasa. So in an fitan, yanzu misali sai ka ce a cikin abubuwan nan guda 10, abinci, ruwan sha, sutura, magani, ilimi, muhalli, haƙƙin mu'amala aure, kayan kwalliya, kayan tsafta da mutunci, a goman nan wanne ne baya miki? Sai ta ce matsalar ta na kwanciya aure ne, amma duk ragowar ba matsala. Ta ce to in kin fita wani zai kwanta da ke? Misali, to percentage ɗin da kike samu a wata ko a shekara, saboda yanzu akwai ciwuka da suke zuwa maza waɗanda suke hana su mu'amala. Akwai damuwa, akwai ciwon shuga, akwai kaza, akwai kaza. Akwai kuma canji na rayuwa. Wani dama lokacin da ya auri macen shekarunsu akwai nisa a tsakani. Wanda na daɗe ina wannan magana. Mutum yana 50 sai ya auri 'yar 20. Shekara nawa ne rata? Shekara 30. Lokacin da za ta zo 30 ya kai 60. In ta kai 40 ya kai 70. In ya kai 70 ya zama patient, jinya yake. Ita kuma tana ganiyar ƙarfinta. Shi mai jinya yanzu yake so wacce za ta yi jinyarsa, taɓa min nan, matsa min nan, ba ni ruwa, ba ni magani.
In samu cikakken bacci, in samu hutu. Ita kuma so take yi mijinta ya zama kullum yana kusa da ita. Yanzu ta cika, shi kuma ya cike. Yanzu ta ƙaru, shi kuma ya ƙare. Sannan mutum yakan iya auren mace, canjin rayuwa. Na duba wasu abubuwa guda takwas da suke faruwa na canje-canje. Wani zai auri mace yana da kuɗi sai ya tsiyace. Wani kuma zai aure ta yana cikin rashin wadata sai ya arziki. Sai ya ga cewa wannan mata fa ba irin ta arziki ba ce. Wani kuma ta aure shi da arziki sai ya tsiyace, sai ta ga ai ba za ta zauna da shi haka. Wani yana da lafiyarsa, in ya aure sai ya kamu da rashin lafiya. Ya za a yi da wannan? Wani kuma yana samun kuɗi, yana mukami na siyasa ko na gwamnati, ko ya yi ritaya, ko an kore shi, ko tenuwarsa ta ƙare. Yanzu za a yi rayuwa ne komai sai an rage. Ana facaka, a tafi London, a tafi Dubai, a je umara shekara za an dawo umaran ma an daina zuwa, Dubai ɗin an daina zuwa. Sababbin kayayyakin da aka siyo sun tsufa, ba yadda za a canza su. Ya saba mata da rayuwa ta nashe-nashe, yanzu ko babu hali. Wani kuma zai gamu da rashin lafiya. To ya za a zauna da feshin da ita kuma rayuwa take so a yi, shi kuma tasa ta ƙare, hutu yake so, bacci yake so, magani yake so a bashi, a yi masa tausa. To ya za a yi? To yin wannan canje-canjen suka zo, to kaga dole Sai an duba.
Sai an duba.
So na sha ba da shawara cewa a dinga duba, haramun ba ne, amma mutum zai aure ya dinga duba ratar da ke tsakaninsu da shekarunsa da mace.
Age limit.
Idan baya duba wannan, za a zo lokacin da take buƙatarsa shi kuma baya buƙatar ta. To dole ne mace ta shiga damuwa.
Masha Allah, tabarakallah Sheikh. Dos kafin mu kai ba da program ɗin nan, tambaya na gaba shine mata da yawa suna cikin auratayyansu da makamancin haka, kuma zaka fuskanta sun samu kila wani abu da zai damu rayuwansu, ko da aihuwa ne, ko da tana cikin wani ciwo. Kamar yanzu zaka gan maybe na mace ta su aihu amma mijinta baya gida, sai ta kira shi a waya kafin ta je asibiti. Kuma yawanci mutumin sai ce kila baya, ba zai zo yanzu ba, kuma zai ansa wayan ba, sai ganin mutum bata fita ba. Mun san shari'ance wajibi ne mace ta nema izinin mijinta kafin ta fita, amma a wane situation ne ya kamata namiji ta iya fita ba tare da ta nemi izinin mijinta ba?
Akwai littafi da Shehu Abdullahi a Sheikh Muhammad Usman Dan Fodiyo ya wallafa akan hukumar khurujin nisa. Nasihatul Ikhwan fi hukumar khurujin niswan. An tambaye shi ne saboda an kawo wani hadisi na ƙarya cewa mace ba ta fita sai sau uku. Ɗaya daga cikin mahaifiyarta zuwa duniya, sai daga gidan babanta zuwa gidan miji, sai daga gidan miji zuwa kabari. Aka ce wannan gaskiya ne? Ce ba gaskiya ba ne. Ya ce mace tana fita sau 12. Na farko za ta fita don neman ilimi. Idan mijinta ya ce ba zai ba ta ilimi ba, kuma ba zai koya mata ba, kuma ba ta san tauhidi ba, ba ta san imani ba, ba ta san hukunce-hukuncen sallah da tsarki da wankan janaba da hukunce-hukuncen jinin nifasi da haida da abubuwan da ya zama wajibi a kanta ba, to ko baya so ko bai yadda ba dole ta fita. In ta fita bata saba Allah ba, ko da izininsa ko ba izininsa, tunda an ce ya koya mata yaƙi, ya ɗauko mai koya mata yaƙi, kuma ya bar ta cikin jahilci, kuma wannan abin shi za a tambaye ta a lahira. Kuma ku anfusakum wa ahlikum nara bai amfani da ita ba, to wajibi ta fita. Hakanan harkar lafiya, sai zama mijinta rashin lafiya ya same ta, ana buƙatar aje asibiti da gaggawa. To nan ba a da buƙatar lalle sai miji ya ba da izini, domin ceto lafiyar ta za a yi. Ko wannan emergency abubuwa, ko ana gobara a gida, wuta ta tashi, sai ta kira miji a waya, alo mai gida ana gobara, in fita. Ha. Ko aka nemo wani ceto, ko yaro ya sha wani abu, za a fita da shi asibiti. Ko wani abu dai kawaris ya zo, wani abu na hatsari, wannan duk ba sai ta nemi izini ba. Ko aka aiko mata cewa mahaifinta yana nan yana cikin yanayin mutuwa kuma ya ce ta zo za su yi sallama, sai ta buga miji ko mahaifiyarta. Duk irin waɗannan abubuwa ya kawo su waɗanda za su sa mace ta fita ko da mijinta bai izini ba kuma ta saba Allah ba, domin abubuwa ne na emergency waɗanda in ba a fita ba za a iya asarar rai ko.
Ko ya asarar lafiya ko ya asarar dukiya. Ko miji mai hankali ma ai ba zai faɗa akan waɗannan ba. Amma akwai fita na sharholiya, za ni biki, biki ba zai ƙare ba. Za ni suna, a gane, zan je in ga ƙawata, zan je in shana, ana wani taro zan je. Kaga wannan sai ka yi izini tunda baka san me za a yi a gurin ba.
Sahih.
Kuma rashin zuwa ba zai cutar da ita ba, la a addini wala a rayuwa.
Sosai.
Akwai abubuwan zumunta, ta je ta ga iyayenta ko sau ɗaya ne a wata, ta gaishe su, su yi zumunta. Wannan kai ma ya kamata, kai kamata ka ɗauke ta ku tafi tare. Ka raka ta ma. To kaga ashe kenan akwai abubuwan da ba su da buƙatan izinin miji saboda abubuwa ne na gaggawa. Wataƙila ma shi mijin kamata ya ce mata duk abin gaggawa in ya taso ko ba na nan na miki izini ki fita.
Insha Allah.
An daɗe ana kawo wani hadisi wanda ba shi da inganci cewa wata mata wai mahaifinta ba shi da lafiya, mijinta ya yi tafiya, wai ta aika Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ta bi mijinta, aka aiko uban ya kamu da rashin lafiya, aka aiko ya rasu, aka aiko an yi jana'izarsa. Wannan hadisin ba gaskiya ba ne.
Insha Allah, tabarakallah.
Al'asulu kenan in mace za ta fita ta nemi izinin mijinta. Amma akwai abubuwa na emergency waɗanda ba sa buƙatar izini domin ceto rai ne ko ceto lafiya ko kuma tsira ma da lafiya.
Jazakallah khairan Sheikh na gaskiya mun murnar samun ka wannan program tamu. Muna rokanka insha Allah in ka kara zuwa ku zo studio mu insha Allah.
Ai farin ciki ƙwarai da wannan studio na Did You Know, kuma na ga irin tsare-tsare masu kyau da inganci na hoto da irin malaman da ake da irin abubuwan da ake tattauna akai, abubuwan da suka shafi rayuwar matasa da abubuwa na yau da gobe. Muna fata insha Allah abin zai ci gaba, a samu channel na talabishin, a sami makaranta da kuma sauran abubuwa da za a ƙara inganta rayuwar matasa. Kamar yadda ka shina a Najeriya muna da mutane wajen a ƙirgen da aka yi na 2019 cewa mun kai miliyan 201. Sannan muna da mutane daban-daban daban-daban, ƙabilu daban-daban, mun kai 371 a Najeriya. So kaga kuma muna buƙatar ilmantarwa, muna buƙatar abubuwa guda uku. Akwai zaman lafiya. Ƙasa irin wannan da take da bambancin siyasa, bambancin yare, bambancin addini, bambancin fahimta, babban abin da take buƙata shine tsaro da zaman lafiya da fahimtar juna. To ko ba za a fahimci juna ba sai masu addini sun gane addinin. Kirista ya je karanta shi da kyau, Musulmi ya je karanta addininsa da kyau. Shin a cikin addininmu akwai kashe-kashe? A cikin addininmu ya umarci mu kashe wani? Ta yi mu raya mutane. Wa man ahayaha fa ka'annama ahaya nasa jami'a. So kaga rashin fahimta addini ko masa gurguwar fahimta.
Sosai.
So malamai da suke koyarwa da suke jawa, kamata a ce gwamnati ma tana hatta jami'an, mu ma jami'an tsaro ne.
Sosai.
Mu ma masu kawo zaman lafiya ne. Tunda kullum abu ya rikice za a ce a nemo malami ya ilmantar da mutane cewa faɗa da kashe-kashe da fitintunu ba su da kyau. Cin mutuncin mace, cin mutuncin yara, zubar da su akan titi, rashin zuwa makaranta, rashin ilimi, rashin sana'a, duk bai dace ba. To kaga ashe malamai jami'an tsaro ne ta wannan fuskar da ya kamata a ce gwamnati tana supporting ɗin irin waɗannan ayyuka, da masu arziki da masu kuɗi su dinga taimaka irin wannan a gurare da yadda za a ƙara bunƙasa shi ya zama cewa duk mutane suna amfanuwa da shi a Najeriya.
Alhamdulillah. Jazakallah khairan Sheikh.
Na gode ƙwarai.
Jazakallah khairan.
Assalamu alaikum.
Godiya, thank you so much.
Alaikum salam.
To alhamdulillah mun zo ƙarshen wannan program ɗin. Ku yi haƙuri, kun san Hausa har yanzu muna kara gyara shi, amma very soon za mu perfecting ɗin shi insha Allah. Kafin mu dawo sai mun kafa wani episode, sai mun haɗu insha Allah. Fatahallahu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.